Assalamu alaikum Pioneers, muna yi muku fatan alkhairi. Sakamakon fara hijira zuwa mainnet, Pi Core Team da kansu suka yi mana tuni tare da hannunka mai sanda game da passphrase ɗinmu, wanda kusan zan ce passphrase ɗin shine kusan abin da za mu fi kiyayewa a yanzu. Don haka, duba da muhimmancin nasa tare da lura da halin da 'yan uwa Pioneers ke ciki game da passphrase ɗinsu. Saboda wannan dalilan ne muka zo muku da abubuwa guda uku game da passphrase ɗin a wannan bidiyon. Abu na farko, muhimman batutuwa game da passphrase. Abu na biyu, shawarwari ga pioneers yadda ya kamata mu bi domin adana passphrase ɗinmu da kuma inda ya kamata mu adana passphrase ɗin namu domin gujewa aikin da na sani a nan gaba. Abu na uku, insha Allah za mu yi ƙoƙarin zuwa da mafita ga ɓangarorin pioneers mabambanta game da halin da suka shiga akan passphrase ɗinsu, ko kuma na ce abin da ya shafe su na passphrase ɗinsu. Don haka kai tsaye za mu fara da ɓangaren abu na farko, wato muhimman batutuwa game da passphrase. Da farko dai, passphrase kalmomi ne guda 24 wanda ake bamu a matsayin mabuɗin wallet ɗinmu na Pi. Sannan mu sani wannan mabuɗin idan muka ɓatar da shi, babu mai iya da mana da shi. Duba da non-custodial wallet ce, ma'ana wallet ɗin kowa tashi ta fishe shi, kuma wallet ta 'yanci. Wanda hata na saba ko na ce kwamfutar da ta bamu waɗannan kalmomi guda 24, da za ka koma ka tambaye ta waɗannan kalmomi, to ba ta da masaniya a kansu, sai dai ta bamu sabbi, ma'ana sai dai mu buɗe sababbi a matsayin wata sabuwar wallet ɗin. Misalin non-custodial shine kamar Trust Wallet. Ita Trust Wallet, ga 'yan crypto sun san zubin tsarinta, wanda da a ce za ka zuba kuɗi maƙudai a ciki wanda ya kai sama da dala 100,000 a cikin Trust Wallet ɗin, sai ya zamana waɗannan passphrase ɗin da suka baka a matsayin mabuɗin shigarta aka ce ka manta su, ko kuma mutum ya cakuɗa su, ko kuma ya hargitsa su, ko kuma ya yarda wani kalmomi daga cikinsu. To mutum yana ji yana gani fa sai dai ya haƙura da kuɗin da yake cikin wannan wallet ɗin, duk yawan su kuwa. Bari na bamu wani misali a cikin wani labari, ina so ku nutsu sosai ku fahimce shi. Taken labarin shine Nicole Kokkalis da kuma ɗansa John Smith Nicole. John Smith, ɗa ga Nicole Kokkalis, yana mining ne kamar yadda kowa yake mining, sannan ya je ya creating na Pi wallet ɗinsa, an ba shi passphrase ɗinsa guda 24, ma'ana kalmomi guda 24 kamar yadda ake baiwa kowa. Sannan ya kammala checklist ɗinsa na cikin mainnet checklist, har an mai migration na Pi coins ɗinsa guda 100,000 a cikin wallet ɗinsa. Ana nan ana nan, ranan nan John Smith ya zo zai shiga wallet ɗinsa, kawai sai ya kasa gano inda passphrase ɗinsa yake sakamakon babu passphrase a tare da shi. Ya yi ya yi ya sanya passphrase ɗin amma ya kasa sakamakon ya ɓatar da su. Duk wani ƙoƙari da zai yi domin ya shiga wallet ɗin ya kasa sakamakon kalmomin passphrase ɗin guda 24 da ya haddace ya manta yadda suke a jere, ma'ana ba zai iya kawo su a jere daga wannan sai wannan ba. Abu ya dame shi, ya rasa yadda zai yi ya shiga wallet ɗin nasa. A ƙarshe dai al'amari ya ci tura. Yana cikin wannan hali tunani ya faɗo mai a rai, ya tuna cewa ai daddy na ne fa shugaba kuma masarrafi a cikin project ɗin gaba ɗaya. Ni da nake da uba a bakin murhu, ai sai abin da nake so zan ci. Kai tsaye sai John ya nufi wajen daddy nasa Nicole, ya ce, "Daddy, na zo zan shiga wallet ɗina amma na kasa sakamakon passphrase ɗin ya ɓata. Shin akwai mafita ne? Domin ina da Pi coins da yawa a wallet ɗin nawa." Nicole ya dube shi ya ce, "Akwai mafita mana. Mafitar kuwa ita ce, duk yadda za ka yi ka je ka lalubo inda ka sanya passphrase ɗinka, ka je ka lalubo su, domin su ne kaɗai mabuɗan mashigarka zuwa wallet ɗin naka." Tabɗijan, ai ko daddy, babu ta yadda za a yi na dawo da waɗannan passphrase ɗin, domin abin da ya faru shine na adana passphrase ɗin na a gurare guda uku. Na rubuta su a cikin memo ɗina, kuma na adana su a cikin Gmail ɗina, sannan kuma na haddace su tuntuni. Sai dai kuma iya kalmomin ne na haddace, ba zan iya jero su yadda suke ba, ma'ana daga na farko ba zan iya gano wace kalma ce mai bi mata ba, ma'ana wace kalma ce za ta biyo bayan na farkon ba, har zuwa kanta 24. Na yi na yi na yi iya yi na na jera su, amma abu ya ci tura. A fashin da ya ritsa da mu a hanyar mu ta zuwa Los Angeles, 'yan fashin babu abin da suka bar mana. Komai sai da suka ƙwace daga hannunmu, wayoyinmu da system ɗinmu, hatta ma memo ɗina duka suka ƙwace. Gashi Gmail ɗina yana kan wayana ne kaɗai, kuma na yi two step verification a kansa. Gashi lambobin sirrin da suka bani suna cikin memo ɗin da aka ƙwace. Yanzu tsoron da nake ji, kar waɗanda suka yi min fashin su zo su kwashe min Pi coins ɗina na wallet ɗina. Domin a bisa abin da ya bayyana a gare ni cewa al'amarin tsararre ne, don ma na kulle 50% a cikin Pi coins ɗin nawa, amma duk da haka ko da 50,000 suka ɗibar mini, Ai sun takaita ne. Ni yanzu taimakon da nake so, Daddy, ka yi min shine ka yi wa su Robert Kennedy magana, tunda su ne suka developing na Pi wallet ɗin, in ya so sai su lalubo min passphrase ɗin nawa a cikin server ɗin nasu. Sannan idan ma an yi rashin sa'a ɓarayin sun kwashe min 50% ɗin na Pi coins ɗin na, to su ma sai a bi su har wallet ɗin da suka tura wannan Pi coins ɗin, sai a bi su a dawo da su, a dawo min da su cikin wallet ɗina. Sannan ina so a ƙarshe a hukunta waɗannan hackers ɗin bisa babban laifin da suka aikata, ta hanyar idan suka yi tracing wallet address ɗinsu za a iya gano ko su waye da kuma inda suke. Lokacin da John Smith ya zo nan a jawabinsa, sai Nicole ya yi dariya, sannan ya ce, "My son, ban yi tunanin fitowar waɗannan zantuka daga bakinka ba, kasancewar ka ɗa ga Nicole Kokkalis, amma na yarda shi ilimi kogi ne, rashin sanin wani abu ba zai zama aibu ba a gare ka. Da farko na ji batunka, kuma hakan ya tabbatar mana cewa ka riga da ka ɓatar da passphrase ɗinka, don haka Pi coins ɗin da ke cikin wannan wallet ɗin naka su ma an yi asarar su, sai dai waɗanda suka yi hacking ɗin naka, ma'ana wanda suka yi muku wannan fashi, sai dai su su amfana da su. Za su cire 50% a yanzu, in ya so idan kwanakin lockup ɗinka sun ƙare za su je su kwashe ragowar idan kwanakin lockup ɗin sun ƙare. Sannan magana da kake game da na yi wa su Robert Kennedy magana cewa su laluba server ɗin su ciro maka passphrase ɗinka su dama da shi. Shi ma Pi coins ɗin da aka ƙwace maka a zuƙo da su daga hannun waɗanda suka ƙwace. Kuma a ƙarshe kake cewa a bibi wallet address ɗin da suka yi amfani wajen tura Pi coins ɗin domin a gano ko su waye da kuma inda suke zaune. To ka sani duka waɗannan abubuwan ba masu yiwuwa ba ne, domin in dai har zai yiwu ka ɗauki giwa ka zuro da ita ta cikin kafar allura ta fito ta ciki, to shi ma wannan al'amarin zai yiwu. Don haka a taƙaice dai ka je ka buɗe sabuwar wallet ka ci gaba da mining, sannan sai ka bi duk hanyoyin da za ka bi domin ka adana passphrase ɗinka don kar ka sake asarar Pi coins ɗin da kai a karo na farko. Ina fatan kun fahimci wasu al'amura da suka faru a cikin labarin. Bugu da ƙari, ina so na ji kai tsaye daga gare ku, shin waɗanne abubuwan lura kuka ɗauka a cikin labarin? Sai ku rubuta a comment section da ke ƙasan bidiyon nan, duba da akwai abubuwan lura da dama da suka faru a cikin labarin. An zo da labarin ne a misalance domin mu fahimci abubuwa da dama game da passphrase. Sannan kamar yadda na ce mana a farko, labarin ƙirƙirarre ne ƙagagge. Sai abu na biyu da za mu yi magana a kansa shine shawarwari da za mu baiwa pioneers, hanyar da za su bi domin adana passphrase ɗinsu da kuma guraren da za su adana ba tare da sun samu wani akasi ba. Na farko shine kar mu kuskura mu kaɗaita guri guda ɗaya mu ce a nan ne kawai za mu aje passphrase ɗinmu. Misali, kar mu kaɗaici amfani da rubutu ko kuma memo ko wata takarda ko littafi mu ce in an bamu a nan za mu kwafi mu rubuta su mu ajiye. Saboda kowace ƙaddara za ta iya haɗuwa faruwa da wannan littafin ko kuma takardar, ƙonewa ko kuma wani abu wanda ba a sanayyar mu ba, mu zo kuma mu rasa kenan gaba ɗaya. Sannan kar mu kaɗaice amfani da Gmail ɗinmu, Gmail account ɗinmu guda ɗaya mu ce a ciki za mu sa passphrase ɗin namu, saboda komai zai iya faruwa game da shi, na hacking ne ko meye wanda baka tunani. Sannan abu na uku, kar mu ce kuma za mu dogara da hadda. Kar mu dogara da cewa za mu haddace passphrase ɗinmu. Na farko, za mu iya mantawa, wani abu zai iya faruwa da mu nan gaba, ka zo kuma ka manta abin da ka haddace, ko kuma ka haddace su amma ka kasa jero su yadda suke, kamar yadda ɗaga Nicole a misalin labarin da ya gabata ya faru gare shi. Ya haddace amma ya kasa jero su yadda suke a jere. Domin ko da mun haddace passphrase ɗin guda 24, sai ya zamana kuma ba za mu iya jero su ɗaya bayan ɗaya ba, ya zamana daga wannan sai wannan, daki bayan ɗaya, daki daki ɗin yadda suke, to mun haddar banza, domin za ta tashi a banza ne. Ga kalmomin muna gani amma ba za mu iya jera su yadda suke ba. Sannan shawara abu na biyu shine mu yi ƙoƙari mun ƙara safayar mabuɗi, wato amfani da fingerprint a wallet ɗinmu na Pi. Ko da kuwa baka da waya mai thumbprint, ya kamata za ka iya aron wani wayar ka ɗau sanya thumbprint a kansa. Wanda suke da thumbprint kuma in sun zo shiga za su ga ana tunasar da su cewa su yi amfani da thumbprint wajen ƙara tsaro, yadda shi thumbprint ɗin zai baka dama ko ka manta passphrase ɗinka za ka yi amfani da ɗan yatsan ka ya shigar da kai cikin wallet ɗin, wanda kuma cikin wallet ɗin passphrase ɗinka yana ciki. In ya so in ka shiga ciki sai ka ƙara ɗauko passphrase ɗinka. Gaskiya thumbprint yana da matuƙar amfani, shi yasa duk wanda kowar mutum ba shi da thumbprint ya kamata ya ari wayar wani abokinsa ko makusancinsa, ka shiga Pi browser ɗin wayarsa wanda ka san yana da thumbprint. In ka shiga wallet sai ka ɗauko passphrase ɗinka sai ka buɗe. Kana buɗewa za su fara baka damar, tunda da thumbprint a wayarsa, za su baka damar ka ɗora thumbprint ɗinka.
Ka jona, ma'ana thumbprint ɗinka a cikin wallet ɗin. To da sun baka wannan damar za ka iya yi. In ma ba su baka dama ba, za ku tafi ku danna wajen setting, zai nuna muku inda za ku ɗora thumbprint ɗin naku. Don haka in kuka danna nan kawai sai ku ɗora thumbprint ɗin naku. To shikenan, ko da nan gaba wayar ka bata da thumbprint kuma ka samu akasi ka yadda passphrase ɗinka, za ka iya arar wata waya again daga baya, ka je ka buɗe wallet ɗinka na amfani da fingerprint, sannan ya so sai ka ƙara dawo da passphrase ɗinka. Thumbprint yana da matuƙar muhimmanci. Sai shawara abu na uku wanda ya ta'allaka da waɗanda suke tsoron idan na ajiye misali passphrase ɗina a wani waje, ina tsoron wani ya isa ga wannan wajen ya ɗiba min passphrase ya je ya buɗe wallet ɗinka ya ma wani abu aika-aika, kamar in an maka hacking na Gmail ko kuma ka ajiye shi a rubuce a takarda, kana tsoron wani zai iya ɗaukar wannan passphrase ɗin da sauransu. Shawara a nan yadda za ku yi shine, idan kun tashi aje passphrase ɗin naku, misali kun tashi ɗora shi a Google Drive ko kuma Keep Note naku, to sai ku tsaga shi gida biyu. Ko dai ku tsaga shi guda biyu, tunda guda kalmomi 24 ne, sai ku tsaga shi guda biyu, sai ku ciri 12n farko ku ɗora a Google Drive ɗin nan guda ɗaya. Ya zama da dai kuna da Gmail sama da ɗaya, sai ku ɗauki Gmail ɗaya sai ku ɗora kalmomi guda 12 a Gmail ɗaya. Ɗaya Gmail ɗin kuma sai ku ɗauko ragowar kalmomin ƙasa na 12n sai ku ɗora a Gmail na biyu kenan. Kun ga kenan kun raba ɓangare biyu. Sannan ita ma takardar sai ku zo ku ɗauko kalmomi 12n farko sai ku rubuta a takarda daban, 12n ƙarshe ma sai ku rubuta daban. Idan ba wannan ba, za ku iya ɗauko kalmar farko ta passphrase ɗinku sai ku cire ta, sai ku ajiye ta a wani waje daban. To za ku iya ajiye, kun ga kenan passphrase ɗin ya tashi guda 23, amma kuma kalmar farko ce kuka cire. Shi ma idan ba za ku yi wannan ba, za ku iya cire kalmar ƙarshe, sai ya zama cewa ya dawo guda 23, amma kun cire kalma ɗaya, yadda ko mutum ya isa zuwa ga passphrase ɗin ya gansu dai amma ba su cika ba, zai gansu ne a matsayin guda 23. Kun ga ba zai iya gano cikon ragowar ɗaya ba. Wannan cikon ɗayan na farko za ku iya haddace ta, wadda kuka cira a farkon kalmomin ko kuma a ƙarshe. Za ku iya haddace ta, za ku iya adana ta a wani waje daban dai. Ku tabbatar dai kar kuma garin neman gira a rasa ido, garin raba passphrase ɗin ko kuma cire wani abu don kar wani ya isa ga passphrase ɗin, kuma kun raba ko kuma kun cire wata kalma ku manta kalma da kuka cire, ko kuma garin rabawa ko kuma cire wani abu ku je ku hargitsa passphrase ɗin, tsarinsa ko kuma zubin saitinsa ya hargitse. To in dai kun san kuna tsoron haka ma, gwara kar ku raba gaskiya. Amma a wannan ɓangaren gaskiya bana ba da shawarar mutum ya ciri kalma ta tsakiyar passphrase, kalma ta tsakiyar passphrase ko kuma wani sashi, ko ka cire ta 11, ta sha kaza haka. Gaskiya ba zan iya ba da wannan shawarar ba, saboda zai iya haddasa mutum ka manta ta ina ka cire. Amma in dai ko ta farko ka cira ko ta ƙarshe ko kuma tsaga shi kai, zai wahala mutum ya manta. Wannan kenan. Abu na huɗu na cikin shawarar da za mu bayar shine duk abin da muka san zai haddasa rugujewar saitin passphrase ɗinmu mu guje shi. Shine kamar idan muka san ko mun cire wata kalma a ciki ko mun gyara, mun datsa su gida biyu, passphrase ɗin zai iya rikicewa kuma mu kasa jera su a yadda suke daga daki-daki, daga wannan sai wanne, daga wannan sai wanne, daga na ɗaya, na biyu ne, na uku zai kasance. To idan duk abin da muka san zai haddasa saitin su ya ruguje, mu kasa gane kalma ta biyu wacce ce za ta zo a ta biyu, kalma ta uku wacce ce za ta zo a ta uku, haka har na 24. To duk abin da muka san zai haddasa rugujewar wannan, kar mu yi shi, kar mu yi shi, sai mu kiyaye. Domin idan har muka ruguje saitin passphrase ɗinmu, ko da kuwa muna da kalmomin guda 24 cif cif, amma ba za mu iya jero su a yadda suke a jere ba, mallaka wannan passphrase ɗin ya tashi a banza, saboda ba mu kasa a jere ba, don haka ba za su iya buɗe mana ba. Ko da kwa saitin guda ɗaya ne fa ya goce, misali kana da su 24 cif cif, sai ya zamana kalma ta biyar sai ta goce, sai ka da kalma ta biyar maimakon ta kasance a kalma ta biyar sai ka mai da ita kalma ta shida. To kun ga ai sun saita gurbin zama. To don haka wannan saitin da aka sauya, kalma ta biyar maimakon tana ta biyar sai ta koma ta shida, ko kuma ta shida ta koma ta bakwai, sai muka ruguza saitin ba mu sani ba. To wannan ruguza saitin guda ɗaya kacal fa, shi kaɗai fa zai haddasa mana passphrase ɗinmu kwata-kwata ba zai aiki ba. Passphrase zai aiki ne na farko idan mun kawo kalmomi 24 cif cif, sannan mun kasa a jere cif cif yadda aka ba mu su. Wannan kenan. Sannan kuma sai shawarorin guraren da ya kamata mu adana passphrase ɗin su ne kamar haka. Na farko, za mu yi amfani da Gmail guda ɗaya ko sama da biyu.
Za mu iya buɗe Gmail ɗaya, biyu, mu adana shi a cikin mabambanta Gmail, amma kamar yadda muka bada shawara a farko, in ka tashi ajiyewa a Gmail sai ka datsa su ka raba guda biyu, ko kuma in ka tashi ajiye passphrase ɗin sai ka cire kalma ta farko ko ta ƙarshe, saboda ko da wani ya samu isa zuwa Gmail ɗin naka, idan ya mallake su ma ba za su mai aiki ba saboda ka cire kalma ɗaya a ciki. Sannan a Gmail ɗin za mu iya adanawa a cikin Google Drive, ko kuma za mu iya downloading na Keep Note app. Wanda yake buƙata zai iya zuwa Play Store ya rubuta Keep Note, zai app ɗin zai fito masa. In kai downloading ka sauke shi akan wayar ka, kai installing kai tsaye, in dai da Gmail a wayarka zai yi joining da Gmail, saboda gaba ɗaya duk shirgin applications ɗin Google ne. Kuma amfanin sanya sa cikin irin wannan apps ɗin shine ko da nan gaba misali accidentally ka rasa wayarka, to daga sanda kai login na Gmail ɗinka daga baya, bayananka gaba ɗaya za su dawo, saboda suna saving ne automatically. Da ka ɗora abu suna saving kansu da kansu ne. Da ka ɗora abu zai saving, ko da ka rasa wayarka ko kuma account ɗinka ka sauke shi da kan waya, to kana da shi bayananka za su dawo. Sannan ɓangare na biyu da za mu iya adanawa shine ya kamata ko da ka rubuta a Keep Note, ya kamata ka samu littafi ko memo haka ka rubuta passphrase ɗinka, yana da muhimmanci. Sai dai akwai wani abun sanarwa a nan ga waɗanda suke rubuta passphrase a littafi ko wani abu. Idan sun je shiga Pi Wallet ɗinsu, ba fa ɗauko wannan takardar za su yi su riƙe suna rubuta kalmomin suna kwafa a gidan wallet ɗin na sannan su danna unlock with passphrase ba, no, ba zai ba. Duk da wasu in kayi yanayi, amma yawanci gaskiya bai fiye yi ba. Abin da ya kamata ku yi shine kafin ku fara zuwa Pi Wallet ɗin, in dai har a littafi kuka adana, sai ku fara zuwa wani wajen rubutu ko kan WhatsApp ku shiga, sai ku rubuto kalmomin, ku gama rubuta su tas yadda suke, sannan sai ku copy. In ya so in kun je kan wallet ɗin sai ku pasting, saboda ita ta fi so a pasting, ba wai ka rubuta da kanka ba, no. So da dama wasu passphrase ɗinsu daidai ne, amma sakamakon da suka tashi zuwa suka yi suka kwafa, suna kwafa suna rubuta a gidan wallet ɗin, in sun gama sai su danna unlock. To gaskiya da yawa da dama baya yi. Abin da za ku shine ku bi wannan hanyar, ku rubuta a wani waje daban, sai ku copy, sai ku zo ku pasting ɗin shi. Sannan hanya ta huɗu da za mu iya adana passphrase ɗinmu shine za ku iya amfani da Telegram. Telegram, wannan normal Telegram da muke chatting, za ku iya amfani da shi wajen adana passphrase. To ta wace hanya kenan? Shine idan kuka shiga Telegram kuka danna search bar, sai ku rubuta save message, zai fito muku da folder wadda za ku iya rubuta duk wani abu naku da kuke so ku adana, na rubutu ne ko na audio da sauransu. Yadda kuka san wannan kamar Keep Note da ake adana bayanai, shi ma haka tsarin yake a Telegram. To za ku iya adana a ciki wanda mutum bai isa ya isa ga wannan bayanan naka ba. Ko da nan gaba ka yi login na Telegram ɗinka, kana koma za ka ga duk bayanan da ka ajiye suna ciki. Wannan kenan game da shawarwarin inda ya kamata mu adana passphrase ɗinmu da kuma hanyar da za mu adana domin kuɓuta daga asarar passphrase. Abu na ƙarshe da za mu yi magana a kansa shine ɓangarorin pioneers game da passphrase tare da mafita a kowane ɓangare. Na farko, akwai ɓangaren pioneers ɗin da kwata-kwata ma ba su buɗe passphrase ba, ma'ana ba su buɗe wallet ɗinsu na Pi Network ba da ke Pi Browser, sannan ba su san ma yadda za su buɗe ba. To irin waɗannan pioneers ina ba shawara kar mutum ya je abu gama gaɗi da kansa ba tare da ka nemi wanda ya sani ya nuna maka ba. Ku su nemi wanda kuka san ya sani sai mutum ya nuna muku, ko kuma mun ma yi bidiyo a wannan YouTube channel ɗin game da yadda za a buɗe Pi Wallet tare da yadda ake transaction na gwaji, za ku iya duba wannan bidiyon. Sai ɓangare na biyu, akwai pioneers ɗin da sun iya buɗe wallet ɗin, sun buɗe wallet ɗin, an ba su passphrase, amma ba su san yadda za su yi confirming na passphrase ɗinsu ba. To za mu nuna yadda za a confirming na passphrase. Sannan ɓangare na uku, akwai pioneers ɗin da sun buɗe wallet ɗinsu, an ba su passphrase, amma sun yadda passphrase ɗin nasu, amma kuma ba su yi confirming na passphrase ba. To su waɗannan su ma ba su da matsala. Kai tsaye abin da za su yi shine tunda sun yadda passphrase ɗinsu, sai su je su sake buɗe wani sabon wallet ɗin a ba su sabon passphrase. Shi ma za mu yi muku bayanin yadda za ku creating na sabon wallet, ma'ana ku yi generating sabon wallet idan ka yi da passphrase ɗinka na da kenan. Za mu gaya muku yadda za ku yi generating sabon passphrase. Sannan sai ɓangare na huɗu na pioneers, akwai pioneers ɗin da na farko sun buɗe wallet, an ba su passphrase ɗinsu, sannan kuma sun je sun yi confirming na passphrase ɗin nasu, sannan kuma aka samu akasi sun yadda passphrase. Kun ga kenan sun buɗe wallet, sun je sun yi confirming, kuma sun yadda passphrase. To su ma waɗannan ba su da matsala. Kai tsaye abin da za su yi shine za su je su sake buɗe wani sabon wallet ɗin ne A ba su sabon passphrase, sannan su je su sake confirming na passphrase, su cire wancan tsohon su sanya sabon da suka yi. Su ma waɗannan sashi pioneers ba su da matsala. Akwai ɓangaren pioneers na biyar, su ne na farko sun buɗe wallet, an ba su passphrase, sannan sun je sun yi confirming, sai aka samu akasi daga baya suka batar da passphrase ɗin nasu. Sannan kuma wai sai suka je suka sake buɗe wani sabon passphrase, ma'ana wallet kenan, aka ba su sabon passphrase, amma ba su je sun sake confirming ba. To su waɗannan su ma zan iya cewa ba su da matsala. Abin da za su yi kawai shine wannan sabon passphrase da aka ba su daga baya, su je su ƙara confirming ɗin shi, su je su sake confirming ɗin shi, saboda wancan tsohon da suka yi confirming ya tashi daga aiki. Da haka sabon da suka buɗe sai sun je sun sake confirming. Wannan shine mafita ga ɓangaren pioneers na biyar. Sannan akwai ɓangaren pioneers na shida, wanda sun buɗe wallet ɗinsu, an ba su passphrase, sannan kuma sun je sun yi confirming na passphrase ɗinsu, sannan kuma sun yi migration zuwa mainnet da wannan passphrase ɗin da suke confirming, sannan kuma sai aka samu akasi, sun ɓatar da passphrase ɗinsu bayan sun riga da sun yi migration zuwa mainnet. To waɗannan suna cikin hatsari babba, domin duk yadda za su yi su da wannan passphrase ɗin nasu, su je su yadda za su yi su da shi, saboda sun riga sun yi confirming na passphrase ɗinsu, sun shaida wa Pi cewa wannan passphrase ɗin da suka bayar mai ɗauke da wallet address kaza kaza shi za a tura musu Pi coins ɗinsu. To don haka dole an riga an tura musu a wancan wallet ɗin nasu. Don haka duk yadda za su yi su lalubo wannan passphrase ɗin, in dai har suna son wannan Pi coins ɗin da suka tura, to su je su lalubo shi. Idan kuma ba haka ba, sun rasa Pi coins ɗin da suka tura a wannan wallet ɗin. Don haka mafita ga ɓangaren pioneers na shida shine idan sun tabbatar a wallet ɗin nasu, ma'ana passphrase ɗin nasu, ba za su iya lalubo shi ba, to abin da za su ci kawai shine saƙura da wannan wanda suka riga suka tura mainnet, tunda ba za su iya lalubo shi ba, don haka sun yi asarar shi. Za a ba ku amsa ne irin amsa da Narko ya ba ɗansa John Smith a labari na ɗazu, cewa ku haƙura ku je ku sake buɗe sabon wallet, ku je ku yi confirming ɗinsa, sannan ku ci gaba da mining. Pi coins ɗin da za a tura muku na daga baya ku amfane shi, amma kuma na farko da kuka tura kun yi asara, sai dai idan har kun lalubo wannan passphrase ɗin da kuka ɓatar. Idan kuma kun yi amfani da fingerprint, to za ku iya zuwa ku yi amfani da fingerprint sai ku buɗe. Wannan kenan ga ɓangaren pioneers na shida. Waɗannan su ne ɓangarorin pioneers guda shida. Ina fata kowa ya ji ɓangaren da yake da kuma mafita abin da ya kamata yi. Sannan kuma babban abin lura a gamayya abubuwan duka shine, in dai har mutum ya ɓatar da passphrase ɗinsa kuma ya je ya sake buɗe wani sabon passphrase, to ku tabbatar shi ma sabon kun ƙara koma kun yi confirming ɗin shi. Ku tabbatar sabon kun koma kun sake yin confirming ɗin shi. Ku tabbatar da cewa sabon da kuka buɗe kun sake komawa kun yi confirming ɗin shi kafin ku je ku danna migration zuwa mainnet. Kafin ku je ku danna migration zuwa mainnet. Sannan abin lura na biyu shine, duk wanda ya san passphrase ɗinsa ya ɓata, duk wanda ya san passphrase ɗinsa ya ɓata, kar ma ya doshi yin migration. Ko da ka yi confirming na passphrase, in ka tabbatar passphrase ɗinka baya aiki, in ka tabbatar passphrase ɗinka baya aiki, kar ma mutum ya tunkari migration. Kar kai gaggawa tunkarar migration, saboda kafin kai migration sai ka tabbatar wannan passphrase ɗin naka da kai confirming, ka gwada shi yana shiga cikin Pi wallet ɗinka, yana buɗe maka, sannan zaka je kai confirming, ka je kai migration. Idan ba haka ba, kar ma ka tunkari migration. In ba haka ba, kar ma mu tunkari withdraw na Pi coins ɗinmu. Da haka yanzu zan nuna mana da za mu sake buɗe sabon passphrase, ma'ana sabon wallet, da kuma yadda za mu yi confirming na passphrase ɗinmu.
To farko, domin confirming na passphrase ɗinmu, za mu zo mu yi copy ɗin passphrase ɗinmu kamar haka. Wannan da muka ajiye, inda ka je ka aje passphrase ɗinka, sai ka je ka yi copy ɗinsa. In ma a takarda ka rubuta, sai ka zo ka rubuta shi kamar haka. In ka gama rubutawa, sai ku danne rubutun. In kuka danna rubutun, zai ba ku damar ku yi select all. In kuka yi select all, sai ku danna copy. In muka yi copy, sai mu tafi kan Pi Network app ɗinmu. Yau in muka shigo Pi Network app ɗinmu, sai mu danna wajen mainnet. In muka danna shi, kai tsaye zai buɗe, zai shigar da mu. In ya buɗe kamar haka, sai mu danna nan inda suka sanya mainnet checklist. To sai mu buɗe cikin mainnet checklist, sai mu je can ƙasa wajen inda suka sa "Confirm your wallet", sai mu danna a wajen "Confirm your wallet". Ga gidan da suka bamu inda za mu yi pasting ɗin passphrase ɗin mu, sai mu danna hannunmu, sai mu danna wannan alamar pasting. Muna pasting, ga passphrase ɗinmu ya fito. Bayan ya fito, sai mu danna nan inda suka sa "Confirm your wallet", sai mu danna. Da haka muna danna wannan confirm, shikenan, wallet ɗinmu ya riga ya yi confirming. Mun tabbatar da passphrase ɗinmu shine za a amfani da shi yanzu wajen tura mana Pi Coins. To idan ya zamana kuma ka manta passphrase ɗinka, ga waɗanda suke so su resetting, su sauya sabon passphrase ko wallet, to kai tsaye za su yi clicking a nan inda aka sa "Create new wallet". Ko ku danna nan "Create new wallet", ko ku shiga Pi Browser ɗinku. In kun shigo Pi Browser ɗinku, sai ku danna wallet. In ku danna wallet, zai buɗe muku. Sai ku danna nan ƙasa inda suka sa "You can reset your wallet". Kuna danna wannan blue rubutun, zai ba ku damar ya ce "Generate wallet". Za mu sake sabon creating wallet kenan. Sai mu clicking akan generate ɗin. Bayan mun danna generate, kai tsaye zai ba mu sabon passphrase. To da ke ba mu daɗe da sanja sabon passphrase ba, to ba zai ba 'yan tsakankanin lokaci, sai nan da jimawa. Wannan shine game da confirming na passphrase tare da yadda za mu buɗe sabon passphrase wallet kenan nake nufi. Da fatan duk wanda wani abu ya shige masa kai game da passphrase, ko yana wani hali game da passphrase, ya shiga wani hali akan passphrase ɗinsa, kar ku yi sanya wajen miƙo tambayoyinku. Za mu yi ƙoƙarin Allah ya da wajen ba ku amsar duk abin da yake iya sanin mu ne. Muna fatan za ku danna mana alamar like idan har kun ji daɗin bidiyon. Sannan muna farin cikin kasancewar ku tare da mu a wannan YouTube channel, Bin Usman TV. Bye bye, sai anjima.